بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
يا صبر 10 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 1 ga watan Afril shekara ta 2023. Wannan ne kasan na 40 daga cikin jeren giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sad. Muna gabatar ma 'yan uwa bayanai akan addu'a. Kusan kullum nakan yi amfani da dama irin wannan in ta maimaitu in fayyace ma al'umma haƙiƙanin manufan tafsirin Alkur'ani mai girma, shine tadabburin ayoyin. Ka fahimci saƙon da Allah maɗaukin sarki ya aiko. Ba waya ta karanta aya wur-wur ana jefa mata fassara a abin da muka gada a ƙasan Hausa cewa ana karatun Alkur'ani da hadisi ne tabarrukan. A fahimci saƙon da zai jayo zuwa ga tadabburi ba shi ne manufan malaman da masu tafsirin Alkur'anin ba a mafi galaban lokaci. Zama ɗaya malami zai iya karanta sura guda wa yana tafsirinta. Mu ba hakan nau'in tafsirinmu yake ba. Za mu iya karanta rabin aya mu kwashe wata guda muna fassara ta domin al'umma su fahimci haƙiƙanin saƙon Allah. Ka gane wannan ayan, ka yi aiki da ita, ka yi kira zuwa gare ta, ya fa karanta maka ayoyi 30 baka gane komi ba, baka yi aiki da komi ba, ko baka kira kowa ba. Kaga duk wannan bai da amfani. Abin da ya kama da shi ne matsaya mu fahimta. Wannan matsala na addu'a matsala ne babba, domin addu'a ibada ne. To gucin da ibada ne ya zama wajibi mu san yadda za mu yi mu aiwatar da wannan ibada kamar yadda Allah yake so. A cikinta akwai romo, akwai biyan buƙatunmu. To lallai mu tsaya mu fahimci yadda waɗannan buƙatu namu za su samu karɓuwa, mu zauna ba cikin kowane irin matsala ba. Ina fatan muna fahimtar wannan da kyau. Kamar yadda muka tattauna a tafsirinmu da ya gabata, wasu daga cikin 'yan uwa sun buƙaci in so samu ne waɗannan misalai na wasu daga cikin manyan bayin Allah da suka zama waɗanda ake karɓan addu'o'insu, to da Allah a ɗan yi misali, a ɗan zo da 'yan bayanai da al'umma za su gane kuma su fahimci waɗannan abubuwa fahimta mai kyau. Mun gane wannan da kyau ko? To wannan ya sa haƙiƙanin gaskiya muka taho da 'yan waɗannan bayanai mai taken ijabatu du'a'i auliya illa, ansa addu'o'i da Allah maɗaukin sarki ya riƙa yi wa wasu daga cikin masoyan shi. Mun yi maku misalai na annabawa, manyan masoya Allah da salihan bayi da suka biyo bayansu da kyautatawa na irin buƙatun da suka miƙa ma Allah da kuma ansa wanda ya masu a nan take. To kada mu manta da wani hadisi na annabi da yake gaya mana, yake fayyace mana Ƙa'ida na yanda za ka zama masoyin Allah, domin kana zama masoyin Allah to ka shirya kawai zai riƙa an san addu'anka. Ƙa'idoji ne guda biyu. Na farko, ka kiyaye farillai, ka tsara na filfili. Ƙa'ida na ɗaya kenan. Ƙa'ida na biyu, ya zama kana cin halal, kana tsare farta gaskiya da aiki da ita. Waɗannan ababe guda biyu kana tsare su, shikenan magana ya ƙare. Shi yasa ya ce wala in sa'alani, wanda ya kiyaye wannan ƙa'ida lalle in ya roƙe ni, la'utiyannahu, abin da ya roƙa tabbas zan bashi. Wala in ista'adhani, haka idan ya nemi tsari na, la'u'idhannahu, to ko tabbas zan tsare shi. A wani ruwaya na wannan hadisi ya ce inda ani ajabtuhu, muddin wannan bawan da ya kiyaye farallan shi ya sa himma akan nafilfili, in ya kira ni zan ansa mashi. Wala in sa'alani, in ya roƙe ni, u'tiyannahu, tabbas a ataituhu, zan bashi abin da ya roƙa. Wannan garanti ne. Kana kiran Allah zai karɓa, kana roƙon shi zai baka, in dai baka wasa da farilla kuma ka kula da nafilfili da kyau. Makalli yadda muke, za a kira sallah sai mun so mun ga dama mu zo masallaci. In ma mun zo da wuri mun dinga hantara a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, ana ƙare sallah inda ka san an harba ka, Allah Allah kake ka bar masallaci kamar wani abu na tsikarin ka yana maka waiwayi. Tasbihai da nafilfili kafin da bayan sallah ba ruwanmu da su, to ba za ka taɓa zama mujabud da'awa ba. Su ne ƙa'idan. Mun gano wannan da kyau ko? To shine sai ya ce yani anna hazal mahabubal muqarrab, wannan masoyi na Allah da yake kusa da Allah ta hanyar kiyaye farle da nafilfili, lahu indallahi manzilatun, to yana da kyakkyawan matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, khasatan taqtadi annahu iza sa'ala Allah shay'an, wanda wannan matsayin yake hukunta duk sanda ya roki Allah ko menene, a atahu iyahu, to tabbas Allah zai bashi wannan abu. Kai na ce ko meye. Wa inista'adha bihi min shay'in, in kuma ya nemi tsarin Allah daga ko menene, a adahu minhu, to Allah zai tsare shi daga wannan abu. Wa in da'ahu ajabahu, yana kiran Allah, Allah zai karɓa, ya jira me yake so. Fayasiru mujabar da'awa li karamatihi ala rabbihi azza wa jalla, to ta nan sai ya zama daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki farar da garaje suna roƙa kawai sai an sa addu'an sai biya musu bukatunsu. Kuma ƙa'idojin nan ji su ba yawa suke da su ba. Farillanka tsare, na filfili kula, bakinka ya ci halal, bakinka ya furta gaskiya, su kenan. To ma ka sa kanka cikin ruɗani, ga ka da tilin bukatu, ka sa ma kanka ɗabi'a da yanayi irin na Iblis. Allah shi kyauta. Mala ya ce wa fihi dalilun ala annal abda idza sara min ahli hubbillahi ta'ala lam yamtani an yas'ala rabbahu hawaijahu wa yasta'idha bihi mimman yakhafuhu, wallahu ta'ala qadirun ala an yu'tihi qabla an yas'alahu. Kaga duk lokacin da bawa ya zama daga cikin masoya Allah sakamakon kula da waɗannan abubuwan, to ku sani ba abin da zai hana ya roƙi Allah buƙatu ko ya nemi tsari ba tare da an mai abin da yake so ba, kai kafin ma ya roƙa.
Allah zai mai, amma ƙa'ida na Allah sai ka faɗa. Mun gano wannan? Walakinahu subhanahu mutaqarrabun ila abdihi bi ita'is sa'ilin wa i'adatil musta'idin. Shi Allah madaukin sarki yana kusa da bukatun bayi, duk lokacin da ka nema zai ma, duk sanda ka nemi tsari zai kiyaye ka. An gano wannan? Shi yasa ya ce in ka zo man da sassarfa in zo ma a guje, in ka yi kaza in ma kaza, in kai kaza. Ya ce abu ɗaya ne kawai bawa bai so kuma ni zan yi, shine ajalinka na cika zai ɗauki ranka. Mun gano wannan da kyau ko? Malai ce wa kad kana kathirun min as-salafi salih ma'rufan bi ijabati da'awa. An samu da yawa daga cikin magabata na ƙwarai suna daga cikin bayin da duk sanda suka roki Allah madaukin sarki bukatunsu koya bukatan yake zai karɓa ya ba su. Manta da hadisin nan kudisi da annabi yake cewa da bayi na farko da na ƙarshe za su taru wuri ɗaya a lokaci ɗaya, kowa ya faɗi bukatun da yake da shi wurin Allah, kuma Allah maɗaukin sarki ya biya ma kowa bukatan da ya roƙa kaf, ba abin da zai rage abin da yake wurin Allah, sai kamar allura ce a tsoma ta a teku. Karka ce wai hadda wannan haddishi. An fahimci wannan da kyau ko? Baka san Allah ba ne. Wa fi sahih, hadisi ya zo cikin Bukhari, annar Rubayya bintan Nazar, akwai wata mace a zamanin annabi mai suna Rubayya, kasarar saniyata jariyatin, ta karya ma wata budurwa haƙori. Sai aka ɗauko ƙara da koke aka zo da shi majalisin annabi. Faɗalabul arsha, sai su iyalai da 'yan uwa na wannan budurwan da Rubayya ta karya ma haƙori sai suka nemi a ƙisasi. Haƙori ta karya mata, to a nemo pinches ko playa ko a sa guduma a ɓallina ta haƙorin ita ma su yi anko. Wa talabul afwa, sai su kuma 'yan uwan Rubayya sai suka ce da Allah abin da suke so a yafi. Fa'abau, 'yan uwan wancan budurwa da karya ma haƙori su kuma suka ƙi. Fa'atawun nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai suka ɗauko ƙaran suka taho wurin annabi da shi. Fa'amarahum bil qisas, sai annabi ya ce to ba matsala, ƙisasi za a yi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Annabi ya ce kawai ramuwa ne, yadda ke turgude mata haƙori bari ke ma turgude naki. Faƙala Anas bunin Nadar, sai Anas ɗan Nadar, ɗaya daga cikin sabon annabi ne, jarumin nan da ya mutuwan shahada, kun tuna shi ko? Sai ce a tuksaru thaniyatar Rubayya, tab, yanzu za a karya haƙorin Rubayya ya Rasulallah? La wallazi ba saka bil haq, ya ce ina maka rantsuwa da Allah da ya aiko ka da gaskiya ba za ta sabu ba. ‘Yar uwar shi ta yi ɓanna, za a yi ƙisasi, ya bugi tebur ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce la tuksaru saniyatuha, ba za a karya haƙorin ‘yar uwata ba. Faƙala, sai annabi ya ce ya Anasu, natsu kai Anas, kitabullahi alƙisas, littafin Allah ne ya ce a ƙisasin, ba ra'ayinmu ba ne, baƙin Rubayya muke yi ba, a'a littafin Allah ne ya ce a yi. Faradiyal ƙaumu, ana wannan ta taɓurza, sai mutanen suka ce to ba matsala, ba matsala, wa'afau, suka ce sun ma yafi. Faƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Sai annabi ya ce inna min ibadillah, lalle daga cikin bayin Allah akwai mallau aqsama alallahi la abarrahu, da zai ce wallahi kaza ba zai yiwu ba, dan kai ya kafara sai Allah ya saman mai da mafita. Kaga Anas dan Nadar yana daga cikin mujabud da'awa. Ya ce haƙorin ‘yar uwata bai karyuwa, kuma dan karye ka fara Allah maɗaukin sarki sai ya gamsar da zuciyan waɗancan sai suka yafi. Mun gano wannan da kyau ko? Kaga in ka samu shiga cikin mujabud da'awa ba sai ka roƙa ba fa. In ka ce kaza ba zai yiwu ba, dan kar ka kunyata sai Allah maɗaukin sarki ya sa wannan abin ya daidai da abin da ka yake a kan shi. Jama'ar annabi kuna gane wannan da kyau ku? Allah ka sa mu dace. Kenan da za a samu wanda daga cikin mujabud da'awa ya ce tab ai wane ne gwamna, Allah sai ya ce, dan kar ya kunyata a cikin al'umma ya ce al'umma su riƙa cewa ka ce kuma gashi bai tabbata ba, ana mai eho, Allah ba zai bar shi ji kunya ba, wallahi sai ya mashi. Ba ya gyara alakan shi da Allah ba, to Allah sai ya gyara mai harkokin shi kuma duka. To kun ji ɗaya daga ciki, Anas ɗan Nadar. Anas nan ne lokacin da aka zo yaƙin Uhud, lokacin sahabbai sun mazaya, ya tara sahabbai ya ce kai jama'a, ƙanshin aljanna nake jiwa a bayan dutsen can, sansanin kafirai ne a wurin fa. Ya ce wa rabbul ka'aba. Ya sheƙa a guje ya fada cikinsu, sara yake suka yake, sara yake suka yake, suka yi mai yawa suka kashe shi, suka yi kace-kace da gawan shi. Ba iya gane waye wannan mamacin ba, sai ita wannan yar uwar shi Rubayya ita ta iya gane shi da ƙaramin yatsan kafan shi, ta ce Anas ne ai. Mun gano wannan da kyau ku? Kaji bayan Allah na ƙwarai. Mala ya ce wa fil mustadrakul Hakim an Anas bin Malikin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kam min da'ifin mutada'ifin dit amrayn. Annabi ya ce da yawa mai rauni wanda al'umma ba sa ɗaukan shi da komi, saboda ma babu ɗallage ne kawai yake yafawa, bai da komi wanda za a iya kallo a ce shi ɗin wani abin lissafi ne cikin al'umma. Annabi ce lau aka sama alallahi la'abarrahu, wallahi da zai rantsuwa game da wani al'amari la'abarra qasamahu, Allah sai ya kuɓutar da rantsuwan shi dan kadi kafara. Sai annabi ce minhum, daga cikin irin waɗannan mutane akwai Albara'u bin Malik, akwai Bara'u ɗan Malik. Fa innal bara'a, to shi wannan Bara'u da annabi ya ba da wannan shaida a kan shi, laqiya zahafan minal mushrikin, an je wani jihadi sai bataliya na arna suka yunƙuro kan musulmi. Wa qad auja al mushrikuna fil muslimin, a wannan yaƙi mushrikai sun yi wa musulmi ƙazamin illa, sun yi raga-raga da sojojin musulmi. Faƙalu, sai dakarun musulmi suka ce ya Bara, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ƙala, kar ka manta da maganan annabi da ya ce innaka law aqsamta ala Allahi la abarraka, cewa duk sanda kai rantsuwa to Allah maɗaukin sarki sai ya kuɓutar da kai don kar ka kunyata. Fa aqsim ala rabbika, to kai rantsuwan dangane da halin da muke ciki na galaban kafirai a kanmu don mu samu galaba mu ma a kansu. Faƙala, sai Bara'u ya ce a ƙasamtu alaika ya Rab lima manahatana aktafahum, ya ce ya Allah, ina rantsuwa lalle ka ba mu nasara ya Allah, mu mallaki kafaɗun waɗannan maƙiya mu durƙusar da su a gabanmu.
Sun maltaƙau ala ƙatarati sus, nan da nan aka ƙara kwafsawa. Fa'auja fil muslimin, nan ma kafirai suka ƙara wa musulmi ragas. Faƙalu ya bara, sahabai suka ce ya kai Bara'u, aqsim ala rabbika, ƙara rantsuwa akan lalle muke da nasara, kai magiya wajen Ubangijinka. Faƙala Bara'u ya ce aqsamtu alaika ya rab lima manahatana aktafahum wa alhaƙini bi nabiyyika sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ce ya Allah, ka sa mu mallaki kafaɗin mutanen nan, mu durƙusar da su a gabanmu, mun yi galaba, ni kuma ka sada ni da annabinka. Kun sa abin da ya sa ba karɓa dan daga farko ba? Eh, saboda Allah bai nufi ya ga nasaran a idin shi ba. In dai za a yi nasaran, to shi ko baya nan, to shi kuma bai roƙi a ɗauki ran shi ba. Saboda haka in so dubu zai yi, za mu zo mu ji daga ƙarshe Allah ba zai ba da nasaran ba sai wancan ƙa'idan ta cika. Kun gano wannan? Famunihu aktafahum, kan kai haka musulmi sun yi raga-raga da rundunan kafirai. Wa qutilal Bara'u shahida, nan take shi Bara'u yi mutuwan shahada. Kun gano wannan da kyau ku? To kun ga Bara'u yana daga cikin mujabud da'awa. Kuma wannan biya hana fa mutane su san kana cikin mujabud da'awa, su ce kai masa addu'an kuma ka yi, Allah ya karɓa. Mun gano wannan? Ko kalubalantan ka aka yi, kai addu'an, Allah sai ya kuɓutar da kai. Warwa ibn Abi Dunya bi isnadin lahu anna Nu'man ibn Qawqal qala yawm Uhud. Nu'man dan Qawqal a ranar Uhud ya ce, Allahumma inni uqsimu alayka an uqtal. Ce ya Allah, ka ba da nasara a yaƙin nan a kashe ni, fa adkhulul janna, dan in samu daman shiga aljanna. Fa qutila, ana fara yaki ko aka kashe shi. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce inna Nu'man aqsama ala Allah fa abarrahu. Ya ce ya yi rantsuwa ga Allah, jiyan da Allah ya kuɓutar da rantsuwan shi. Wa an Mus'ab ibn Sa'ad anna rajulan nala min Ali. Mus'ab dan Sa'id ya ce wani matashi ne mara mutunci, duk inda ya zauna zagin Sayyidina Ali yake yi. Fanahahu Sa'adun, sai Sa'ad ya hana shi, ce kai ko ka daina, kakka ƙara zama kana zagin sahabi khalifa daga cikin khalifofin annabi, duk inda ka tsuguna ba ka da mazaga sai shi. Kamar yanzu yadda za a ga mutane za a zauna zaman dandali, ba su da wanda suke zagi sai malamansu, sai limamansu, sai masu daraja a cikin addininsu. Wai malamai sun masu laifi. Kun gano? Ya ce kaka ƙara zagin Sayyidina Ali. Falamiyan tahi, sai ya ƙi, duk mai yiwuwa ma a yi. Fada'a alaihi, nan da nan Sa'ad ya ɗaga hannu ya mai muguwan addu'a. Fama bari hatta ja'a ba'irun nadin. Ana zaune yana zagin, kawai sai ga wani raƙumi from nowhere ya garzayo a guje. Faha baɓahu, ya bangace shi, famata, ya mutu nan take. Mun gano wannan da kyau ko? Limamin Zahabi ya kawo wannan labari a cikin Siyar A'lam an-Nubala. Zagin sai da na Ali yake, an mai wa'azi ya bari yaƙi. Ya ce ya Allah, ga ka gashi nan, wallahi kamar an harbo raƙumin nan yana dara yana maki shi, ko shurawa bai yi ba. Kagoban ya ƙara samun dama ya ci gaba da zagin na Allah. Warawal Hakim an Ishaq bin Sa'ad bin Abi Waqqas qala haddathani abi qala Abdullah bin Jahsh qala yawm Uhud ala ta'ati nad'u Allah fa khawafa Halawa fi nahiyatin fada'a Sa'adun qala, an zo yaƙin Uhudu ne, sai Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya ce ma abokan shi, ba kwa zo mu ware mu roƙi Allah ba? Sai suka ware gefe. Sai Sa'ad ya ce, ya Rab, idza laqina alqauma gadan falaqini rajulan shadidan ba'suhu shadidan jaraduhu fa uqatiluhu fika wa yuqatiluni summa arzuqni alayhi dhufar hatta aqtuluhu wa akhudhu salabuhu. Yace, ya Allah, abin da nake roƙo a wurinka, gobe in an haɗu za a gwabza da maƙiya, to in haɗu da jaruminsu wanda ya fi kowa mazantaka, ya fito na fito, mu haɗu mi karan battan ƙarfe, in kashe shi, in kwashe kayan yaƙin shi. Kuma zan yi wannan ne saboda kai ya Allah. Fa'ammana Abdullahi bin Jahashin, sai Abdullahi ɗan Jahash ya ce amin. Sun maƙala, sannan ya ce shi Abdullahi ɗan Jahash, Allahumma rzuquni gadan, nima a gobe Allah maɗaukin sarki ke man arziki da mutumin da shadida jaraduhu shadida ba'asuhu, wani jarumi ɗan bala'i, uqatiluhu fika, wanda zan yaƙe shi dan kai, wa yuqatiluni, shi ma yi gaba da gaba da ni, summa ya'khuduni fayajda'u anfi, yi nasara a kaina ya sare man hanci na. Fa'iza laqituka gadan, in muka haɗa a ƙiyama, ƙultu ya Abdallah, sai Allah ka ce, ya kai Abdullahi, fi majudiya an fuka, don me aka sare maka hanci, wa udhunuka, aka yanke maka kunnuwanka? Fa aqulu fika, sai in ce, ya Allah, amman wannan ne dan kai, wa fi rasulika, da umarnin annabinka muka fito yaƙin nan. Fataqulu, Allah kuma kai sai ka ce, sadakta, lalle gaskiya ka faɗa. Ƙala Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad Abi Waqqas ya ce, ya bunayya, kai ɗana, kanat da'awatu Abdullahi bin Jashin, addu'an da Abdullahi ɗan Jahash yayi, khairan min da'awati, ta fi alheri na ta fi addu'a na alheri. Ce laqad ra'aytuhu akhirin nahar, bayan an gama yaƙi, shi ya kashe jarumin da ya addu'a, ya kwashe kayan yaƙin shi, yana duddubawa sai ga inna udhnahu wa anfuhu la mu'allaqani fi khaytin. Ga Abdullahi dan Jahash an kashe shi, an sara hancin shi da kunnin shi, an rataya igiya. Abin da ya faɗa haka aka yi mai. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Yanzu ka san Allah na karɓan addu'anka, za ka yi addu'a ka mutu a wajen jihadi ne, sai dai ka dawo lafiya lau. Inda 'yan Najeriya ne. Ai mun san kan maye. Haka ne? Yawwa. Wa an Sa'id bin Zaidin bin Amr bin Nufailin anna Arwa khasamathu. Wannan ne ga cikin mutum 10 'yan aljanna. Sa dan Zaid, sai dan Zaid. Ko wata mace fitinanna mai suna Arwa ta tada fitina a kan shi. Fi ba'di darihi, tana musun wani ɓangare na gidan shi cewa ya shigo iyakanta. Faƙala, sai Sa'id ya ce da uha wa iyaha, ku rabu da ita. Fa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙolo, ni na ji annabi yana cewa, man akhadha shibran min al-ardi bi ghairi haqqihi, duk wanda ya shiga iyakan wani ba da haƙƙi ba, daidai da ɗani ɗaya, ɗuwwiƙahu fi 70 ardina yawmal qiyama, to za a cicciɓo ƙasan bakwai na faɗin abin da ya ɗiba a ɗora mashi a wuya a matsayin abin wuyan shi. Allahumma in kanar kaziba, ya ce, ya Allah, in matan nan ƙarya ta man ban shiga haƙƙinta ba, Ta fito ne don ta ɓata man suna da ci man mutunci. Haka wasu ɗabi'unsu yake. Kawai wani mai mutunci ya ɗan gilma cikin wani al'amarinsu, sun samu daman da za su yi mai cin mutunci da cin zarafi. Sai sun gawa maka cin mutunci, sun zazzage ka, sun faffaɗi maganganun ɓatanci, wai sai an jima sai a koma ce to sai a yafe. Ai ko ya ce a yafe ba ta yafi ba, sai kun koma duk inda kuka yi wannan ɓatancin kun gyara wannan abun. Mun gano wannan da kyau ko? Ko ya yafe muku bai yafi ba. Ku daina waɗannan abubuwan da kuke kawo kan social media, kai ta zagin mutane kana ɓatanci, wai sai abu ya zo ya wuce sai ko muka ce da Allah kana son wai a yafe, ka gane kuskurenka, banza kai, sai ka koma ka gyara ɓannan duka, ka bi mutane ɗai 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 ɗai, duk wanda suka gani ko suka ji wannan maganin, ko su biliyan nawa ne, sai ka gane wannan. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Mun gane wannan. Wannan abubuwan da mutane suke bi da kyau, Allah ya kiyaye. Sai ce ya Allah fa'a'ami basraha, wannan matan ka makantar da idanta, waje alƙabara fi dariha, kuma ka sa ƙabarinta a gidanta. Duk gidan da aka ce an binne gawa yana da daraja, dama ba tunƙawar da gidan ba, to abin ne ta a ciki. Qala fara'aituha amya'a, mai riwa ya ce na ganta ta makance, taltamisul judura, ko ɗan jagora ba ta da shi, inda tafiya daddafa bango take yi. Ta ƙulu asabatni da'awatu Sa'id ibn Zaidin, duk inda ta je zai ce to addu'an sai dan Zaid ne ta ci ni, to ki je ki tuba mana, ya yi maki addu'a ki warke. Fa bainama hiya tamshi fi dari, rannan tana tafiya cikin gidanta, marrat ala bi'irin fi dar, ta zo daidai rijiyan gidan, fawaqa'at fiha, sai ta zame ta fada rijiyan, fakanar kabaraha, nan ta kumbura, aka gaza ciro ta, sai dai aka mai da ƙasa a kanta, nan ya zama kabarinta. Kaji manyan bayin Allah. Wannan yana cikin Sahihu Muslim. Ba ku san mutane da su gyara alaƙansu da Allah ba. Wani fa yana ƙin ka ne saboda kawai wani bai san ka, shi maɗaurin gishiri ne. Inda aka tambaye shi wai da kake ƙin wani me yasa, wala bai sani ba. Ya araya ya fa kawai gayyan so ɗin ne, kaucin da wani bai so, wani yana adawa, shi ma ya kama. To kai me aka yi maka? Ba mai komi ba, kawai ba na son wani, kai ta furta maganganu, kana shiga mutunci da haƙƙin mutane, kuma ya zama kaci bilis. Ku yi a hankali. Ba mamaki wani kuke ma wannan yana da cin mujabu da'awa, kaga mutum yana ja da baya, yana ja da baya kamar rake na bushewa. Allah shi kyauta. Wa shukiya ila Anas bin Malik atashu ardin lahu bil Basra. An zo an samu Anas dan Malik, aka ce ala gafarta malam, gonanka na Basara ai ta bushe, ba ruwa, ta kafe, amfani na ta bushewa. Fatawadda'a, nan take sai Anas ya miƙe ya alula, wa kharaja ila albariya, ya je bayan gari, wa salla raka'ataini, ya miƙe nafila raka'a biyu, wada'a, ya roƙi Allah, Allah ya magonin shi ruwa. Faja al-mataru, sai ruwan sama ya sauka, fasuqiya ardahu, gonan shi kaɗai aka yi ma ruwan. Walam tujawizil matsara arduhu illa shasiran, ruwan bai ƙetare iyakan faɗin gonan shi ba, sai ɗan kaɗan kan wuriyan gonan kawai ya tsaya. Mun gano wannan da kyau ko? Ibn Sa'ad a cikin Tabaqatul Kubra ya ba da wannan labarin, da Ibn Abid Duniya a Mujabud Da'awa. Kaji manyan bayan Allah ko? Wa anil Hasan qala, Anas ya ce, Hasan ya ce, uhriqat khisasu bil Basra wa baqiya hassun fi wastiha lam yahtariqu.
Killayen mutane ne, kamar ka ce rumfunansu ko shagunansu ko gidajensu. Aka yi gobara a Basara, duk unguwan ta ƙone sai gida ɗaya. Wa amirul Basara yawma izin Abu Musa al-Ash'ari. Gwamnan Basara a wancan lokaci sahabin Annabi ne Abu Musa. Fakhubira bi zalika, sai aka ba shi labarin abin da ya faru. Fa ba'asa ila sahibul khus, mai wannan rumfan ko mai wannan gidan Fulani, ya sunan shi? Bukka. Aka zo aka ci aka kira shi. Fa'utiya bihi, aka zo da shi. Fa'iza shehun, sai gashi dattijo ne. Faƙala ya shekh, Abu Musa ya ce, kai dattijo, ma balo khassika lam ya hatarik? A'a, ya ake bukkan ko ya ƙone banda naka? Faƙala, sai ce, inni a ƙasamtu ala rabbi Allah ya hariƙahu. Ya ce na yi rantsuwa ne ga Ubangiji na ba zai ƙona man nawa ba. Faƙala Abu Musa, sai Abu Musa ya ce, amma inni sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ƙul, ce dama na taɓa jin Annabi yana cewa, ya kunu fi ummati rijalun talasa ru'usihim danasu siyabuhum law aqsamu ala Allahi la abarrahum. Ya ce wallahi za a samu cikin mutane na nan gaba, za a ga mutumin da ko gyaran kai bai iya yi, bai iya samun tufafi wankakku masu tsafta yana sawa, ma'ana wanda ba kowan kowa ba cikin al'umman shi, da zai yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da shi wallahi. Kaga dai me zai hana bukka ta ci wuta? Din na kiwoyin ta sun ci, amma Allah ya tsare ta. Kun gano wannan da kyau ku? Ka kula ma Allah haƙƙin da ke kanka, zai kula maka naka. Wa kana Abu Muslim al-Khawlani mashhuran bi ijabati da'awa. Abu Muslim al-Khawlani ya shahara da cewa yana daga cikin bayin Allah wanda Allah ke maza ya karɓi addu'ansu. An Bilal bin Ka'abin qala, Bilalu ɗan Ka'ab ya ce, kanat zaba'u tamurru bi Abi Musa Muslim al-Khawlani. Ya ce wani lokaci ana zaune kawai sai ga barewa ta zo cip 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 ta wuce gaban Abu Muslim al-Khawlani, ba ruwan shi da ita. Fataqulu lahu sibiyan, rannan sai yara sai suka ce ma Abu Muslim al-Khawlani, ya Aba Muslim, ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, ya habisu alaina hadha dhabi, ya riƙe mana wannan barewan. Yaro zai iya ban barewa kama ta ne? Ka roƙa mana Allah, Allah ya riƙe mana ita. Fayyada Allah azza wa jalla fa yahbisuhu hatta ya'khudhuhu bi aidihim. In barewa ta garzuwa a guje sai ce Allah ka riƙe musu ita, ko sai ta tsaya, sai je su kama ta. Yadda ka san magnet, in wancan ta taso shi ga wata ga wata, sai ce ya Allah riƙe musu ita, ko sai ta tsaya, sai je su kama ta. Jama'a mun gano wannan da kyau. Wani Usman bin Ata qala, Usman dan Ata ya ce, kana Abu Muslim al-Khawlani iza dakhala manzilahu sallama. Abu Muslim al-Khawlani ya da ɗabi'an duk sanda ya shigo gidan shi to sai sallama. Fa'iza balaga wasu dar, in ya shigo gidan tsakiyan ɗaki, matan ƙila tana uwa ɗaka, ko ya zo falo, ƙila tana ɗaya daga cikin bedroom, kabbara sai kabbara, wa kabbarat imra'atu, ita ma sai ta kabbara. Bayan ya sallama ta ansa. To wata al'ada yake da shi irin na masoya. Mun gano wannan da kyau ko? Ka kin ga shigo gida saboda kai dan zamani ne, sai ka ce honey, ta ce sweetheart, eh? To shi kabbara yake yi. Ka ji tamu na ustazai. Mu namu abin da Allah ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Qala fayadkhulu, sai ya shigo, fayanzi'u rida'ahu wa khiza'ahu, Sai aje mayafin shi, kamar ka ce yanzu ka tuba babban riganka, ya kwabe takalmin shi ya aji. Fatatihi bi ta'amihi, sai matan da zai da kawo mai abincin shi, fa ya akula, sai ya ci abin shi. Faja'a zata laila, wata rana da daddare ya dawo, ya sallama, shuru, bata ansa ba. Fa kabbara, ya zo ya kabbara, falam tujibuhu, sai bata ansa mai ba. Sun ma'ata baba albaita, sai da ya zo ƙofar ɗakinta, fa kabbara wa sallama wa lam tujibuhu, ya sallama ya kabbara, bata ansa ba. Wai to fa, wa izal baita laysa fihi siraj, sai ga ɗakinta an kashe fitilla. Wa iza hiya jalisa bi yadiha udun fil ardi tuqallibu bihi, sai ya ganta zaune da wani tsinke tana caccaka ƙasa da shi haka. Faƙala laha, sai ce malaki, haba baiwar Allah, me ya same ki? Faƙalat, sai ta ce annasu bi khair, duk gari kowa lafiya lau, kowa na da kuɗi, kowa yana walwala, ana ta wandaka a gari. Wa anta Abu Muslim, kai ne fa Abu Muslim fa. Lau annaka ateta Muawiya, ka je wajen khalifa Muawiya, fa ya amuru lana bi khadimin, mu ma ya ba mu kuɗin gwamnati mu ci, har ma ya ba mu mai mana hidima. Wa yu'tika shay'an nu'ishi bihi, ya baka kuɗin da za mu samu sauƙin rayuwa. Mun gano wannan? Irin da yanzu yadda ake malamai ko ai suke da gwamnati, ya kamata kai ma shugaban ƙasa magana, kai ma gwamna magana, kai ma minista magana, kai ma waye waye magana. Ka irin wannan iskancin da mutane suke. Ashe tintini akwai matsiyata da ke irin waɗannan abubuwan fa. Kai da talaucin ka ya ƙare wajen waɗannan mutanen, akwai mutumin da shi talaucin shi yana wurin waye? Yana wurin Allah ne. To faƙala, da Abu Muslim al-Khawlani ya ji kuma ya ga wannan matsala, sai ce Allahumma, ya Allah, man afsada alayya ahali, duk wanda ya shigo gidana ya zige man mata da wannan mugun ɗabi'a, ya sa matanka taimaka tawaye, fa'a'ame basarahu, Allah ka makantar da shi. Annabi ya ce duk wanda ya ziga matan wani taimai tawaye, wallahi ba zai ji ƙanshin aljanna ba, ba zai ga manzan Allah ba, ba zai samu rahamar Allah ba. Ba ku san wani hadisin ba ku? To shi bai tsaya nan sai an je lahira ya ga tasgaro ba. To kin ga wanda ya ziga ki, kike abin da zaki ba zai samu daidai a wurin Allah ba, ina ga ke ja'ira ke kuma. Ya ce to duk wanda ya zige mai mata, Allah ka makantar man da shi. Ƙala wa kanat ma'a hamra'atun, ashe wata mata ce, ƙalar laha, ta ce da ita, an timra'atu Muslim, ke matan wane ne fa? Falau kallamta zaujiki yukallimu Mu'awiya, da zaki ma mijinki magana ya je ya roƙi khalifa Mu'awiya ya baki mai maki hidima, ya baku kuɗi, ya baku atamfa da leshi, kaza kaza kaza, kin zauna kullum wahala. Fa baina hazil mar'ati fi manziliha, ran nan matan tana cikin gidanta, wasiraju yazharu, an kunna fitilla da daddare, ko ina haske fale fale. Iz an karar basaraha, idan ka ce mutanen gida ina ganin durum durum, ina ganin dishi dishi. Fa qala, sai ce sirajukum dafe, wa kashe fitillan? Qalu la, suka ce ba kashe fitilla ba, fitilla na yanda yake. Qalat, sai da ce inna lillahi, zahaba basari, ai ta makanci. Fa aqbalat kama hiya ila Abi Muslim, ta taso ta zo gidan Abu Muslim. Walam tazal tunashiduhu Allah azza wa jalla, bata gushe tana roƙon shi ba, wa tatlubu ilaihi, tana magiya ya yafe mata. Qala fada Allah azza wa jalla, nan take ya haƙura, Sai roƙan mata Allah, faradda alaiha basaraha, sai Allah ya dawo mata da idanta. National Eye Center ko Makka Specialist Hospital ko wane su? Ina fata mun gano wannan da kyau. Abu Muslimin Haulani. Wa raja'at imra'atu ila hali alladhi kanat alaihi, matan shi ta koma yanda take yin da ya santa. Sarkin ba za a je a mai magana ya kawo kuɗin ba. Inda yana ansan kuɗaɗensu da yanzu bai zama mujabar da'awa ba. An gano wannan da kyau ku? Ba za a karɓa ba. Halin da muke ciki haka za mu tsaya. Duk wanda yake sa a je wajen masu mulki an so kuɗi, shi ya je an so mana. Ko bai sa adireshin wajen ba ne ya zo a bashi. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Mala ya ce wani Abdulmalik bin Umairin kala kana Abu Muslim al-Khawlani idza sasqa suqiya. Abu Muslim al-Khawlani ya kasance duk sanda ya ɗaga hannu ya ce ya Allah muna cikin fari a mana ruwa, nan take ruwa zai sauka. Kamar yadda muke cikin nan yanzu, ba muna azumi ana shan zafi wani lokaci ba, zai ce Allah a sanya ya mu ko sai ruwa. Ba fa sai an jima za a haɗa hadarin ba, yanzu duk wanda zai je gida a jike zai tafi. Na wajen masallacin can za su zo mu matsa musu ko da wuri ko ba wuri, ma ba ka ba sai sun jike. Mun gano wannan da kyau ku? Ka ji manyan bayan Allah da su gyara alakansu da mai abun. An Humaid bin Hilalin kala, Humaid dan Hilal ya ce kana bayna Mutarrif wa bayna rajulun min qaumihi shay. Matsala ne aka samu tsakanin wani mutum da malam Mutarrif. Faka zaba ala Mutarrif, sai zuga ƙarya akan Mutarrif. Abinda mutane suke wa malamai yanzu kenan, mutum kawai zo ya banka ƙarya don ya ci mutuncin wani mai mutunci, shi bukatun shi ta biya in ya ɓata mutane suna zagin wani. Faƙala lahu Mutarrif, sai malam Mutarrif ya ce in kunta kadhiban, in ƙarya ka faɗi kaina, faja alallahu hatafaka, Allah ya kashe ka yanzu. Wajen ga mutum ya ce in ƙarya na faɗa Allah sa kai in tashi a wannan wajen, kaji wawa, kai mujabud da'awa ne, ba dole ka tashi ba. Wa zai karɓa addu'an ka sha sha sha. Kuna gana abin da mutane suke ko? Kar Allah sa in matsa a wannan wajen, Allah kai man kaza, Allah kai, ba zai maka ba, saboda kai ba mujabud da'awa ba ne. Sai dai nan gaba ne zaka ci kaniyanka da kai da iyalanka. Ba kana irin wannan mugayen addu'a kanka akan dukiyanka da iyalanka ba ko, sai kaga ba daidai ba. Amma wacin da ya tashi ya tafi gida wai mai gaskiya ne, ya Allah zai karɓa addu'an ka baka cikin mujabud da'awa? Kaga mutum tantagaryen mushriki dan bid'a fasiki wa ya ɗaura Qur'ani a kai, wannan Qur'anin Allah in kaza ne, Allah kai man kai mujabud da'awa ne da zai karɓa? Ko kana barazanan banza, barazanan wofi. Inda kai ma wani mutumin kirki ne mujabud da'awa, da kaga aiki da cikawa wallahi. Jama'a kuna gane wannan? To wannan da ya ma wancan Mutarrif ƙarya, sai malam Mutarrif ya ce Allah ke kashe shi yanzu. Qala fa mata ar-rajulu makanahu, nan da nan mutumin ya mutu a nan take. Fasta'adda ahlahu Ziyadan ala Mutarrif, nan da nan iyalan wannan sai suka kai ƙara fadan sarki. Fa qala lahu Ziyad, sai sarki Ziyad ya ce hal darabahu, ya dake shi ne? Hal hadamahu biyadihi, ya ingije shi da hannun shi? Qalu la, suka ce ba abin da ya mashi. Faƙala ya ce da'awatu rajulin salih, ya fada addu'a mutumin kirki ne. Wa fakta da'awatuhu qadaran, addu'an ta yi daidai da ƙaddaran ajali. Falam yaji Allahu shi ne ce kuje bi banza ya mutu ba komi, ba diya ba hukunci ba komi. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Wai mutane zo ku dinga kame kame, ku dinga shirme, manyan bayan Allah su faɗi magana, kuna tsammanin Allah zai kunyata su ne? Ko so ɗaya sai Allah ya masu don duniya ta gani wallahi.
Manyan bayan Allah su magana, ka ce wa maganar nan ta tafi a banza. Allah baya haka ai. Ko so ɗaya ne sai Allah ya bayyana gaskiyansu, sai ya goyi bayansu, wallahi ba zai wulaƙanta su ba. Kar ku manta Malam Albani ya ce arne ba zai ƙara mulki a Najeriya ba ai. To ko so ɗaya ne sai Allah ya nuna mashi ai. Yana nan ne raye yanzu? San da ya maganin ba yana raye ba, ba bayan rasuwan shi ne abin da ya faru ya faru ba. Ya ce a jihar Kaduna arne ba zai ƙara mulki ba. Da ma kun haƙura. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma Allah ne sai Allah ya ci gaba tabbatar mai da wannan muradi da wannan addu'an da ya yi. Allah yana kunyata bayan shi ne? Malam Albanin ku lallaba al'amarin shi ku bar shi. Wani al'amari ne Allah maɗaukin sarki ya aji. Wasu abubuwan ma don mu makusantan shi ba mu gaya muku ba. Don wani abu in mun faɗa ƙaryata mu za ku yi. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam ya suranta wani abun. Wani abun zai faɗa mu ma kanmu sai bayan nan ne abun zai mana wani bawo haka. Sannan za mu gane. Bayan da ya fito daga gidan yarin azzalumai, abin da ya faɗi kenan, ya ce kwanan nan za su kashe ni. Ba su kashe shi ba. Ya san gaibi ne. In ka ji wasu maganganun ko kanka sai ya buga. To shi yasa wasu abubuwan kawai ba mu faɗi, wanda kuka tsinta a kaset ku riƙe shi a haka kawai, a tafi a haka. Allah ka sa mu dace. Wa an Isam bin Zaid rajulun min Muzaina, wani mutum ne ɗan unguwan Muzaina. Ƙala wa kana rajulun min al-khawarij, akwai wani ɗan Boko Haram ya ga shi majalisar Hassan fa yu'dhihim, yakan zo ya zauna majalisin Hassan al-Basri yana cin mutuncinsu yana zagin su. Faƙila lil Hassan ya aba Sa'idin, rannan sai aka ce mai baban Sa'id, ala tukallimul amir hatta yasrifuhu anna, a gaya ma gwamnati mana wannan mutum ya hana ya zuwa wurinmu, ba mu jin daɗin abin da yake yi. Fasakata anhu, sai shi Isam ɗan Zaid sai shuru, ai sai Alhassan al-Basri ya shuru. Fa aqbala zata yawmin wal Hasanun jalisun ma ashabihi, rannan sai mutumin nan ba khawarije ya taho lokacin Alhassan al-Basri yana majalisi tare da mutanen shi. Falamma ra'ahu qala, yana hango shi sai ce Allahumma qad alimta azahu lana, Allah ka san cutar wanda mutumin nan yake mana, fakfinahu bima shi'ita, Allah kai mana maganin shi duk yanda ka so. Fa kharra ar-rajulu wallahi min qamatihi, ce suna kallon mutumin a tsaye kawai sai mutuwan soja bam ya fada a ƙasa. Fama halla ila ahlihi illa mayitan, aka cicciɓe shi kafa ƙarasa gida ya mutu ala saririhi. Fa kana al-hasaru idza zakarahu, Hasan ya kasance duk sanda ya tuna shi baka sai ya kuka. Wa qala lin-nasi ma kana agarrahu billah, sai ci to tsokanin Allah yi, kalli abin da Allah ya mashi, tausayin shi ji ya tsokana Allah. Kai baka san kana wasa ne a bakin rijiya ba. Ka daina wannan gangancin bayan Allah na ƙwarai, baka san yadda su gyara alakansu da mai duka ba, baka san mutum ba yana cikin mujabud da'awa, kai kawai ka zama tsinannen gari. Duk abin da ka taba Allah sai lalata shi, wai ka tuba ka kasa gane kana karo da bayan Allah na ƙwarai. Tun ma ba su maka addu'a ba kenan, kana ta ja baya kamar kuɗin guziri. Wa qila li Ibrahim Taimi, an ce ma Ibrahim Taimi huwa fi sijinil Hajjaj, lokacin Hajjaj ya kulle shi a gidan yari. Lau da autallaha, da dai za ka roƙi Allah Hajjaj ya fidda kai daga wannan tsaro da ya maka. Fakala sai ce akrahu an ad'u an adwahu, ya ce ina tsoron ba na son roƙi Allah an yufarrij anni mali fihi ajarun, in fita daga gidan yaron nan bayan kullum Allah lada yake bani. To fa Kashi bayan Allah ko? Wai kai, an kulle shi a gidan yari, kuma yana daga cin mujabud da'awa. An ce roƙi Allah fitar da shi, yana cewa ya zai fita bayan lada ake bashi. Wa kazalika Sa'id ibn Jubair sabara ala adha Hajjaj hatta qatalahu. Haka sai dan Jubair ya haƙura da cutar wanda Hajjaji yake mai, kuma yana daga cin mujabud da'awa, kuma bai roƙi Allah ba har Hajjaji ya kashe shi. Wa kana mujabar da'awa, kana lahu dik. Shi Sa'id dan Jubair ya kasance yana da wani zakara, ya ƙomu bil laili bisiyahi lis-sala. Kullum idan asuba yayi zai cara, sai shi Sa'id dan Jubair sai ya tashi. Falam yasih laylatan fi waqtihi, wata rana sai makara bai yi caran ba, irin yadda ladananmu yanzu suke yi. Walam yuqim Sa'id lis-sala, sai zama Sa'id bai tashi ya sallah asuba akan lokaci ba. Fa shaqqa alaihi, wannan sai bata mai rai. Fa qala malahu, ya ce me samu wannan zakara yau bai cara na tashi ba? Qatta Allahu sautahu, Allah ka yanke sautin shi. Fama sa haddiku ba da zalika, daga ranar zakarin bai ƙara cara ba. Eh, kaji bayan Allah ko har dabbobi ba su tsira ba. Faƙalar lahu ummuhu, sai mahaifiyan shi ta ce, ya bani, ya bunai, la tada'u ba'da haza ala shay'in, daga yau kakka ƙara ma wani addu'a. Wannan ya sa Hajjaji na cutar da shi, bai ƙara ma wani addu'a ba saboda uwar shi ta hana shi. In kai ne fa, ba uwarka ta hana ka ba, ko annabi ya hana ka sai ka yi. Shi yasa baki za ka yi ta gani a rayuwanka. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Ku bari gobe mu ɗan ƙarasa wasu bayanan sai mu ci gaba tafsirinmu insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.